Tashar Kundin Shahara.
Sai ya ce to ni a ɗauko ni a ɗaure ni. Aka ɗauko ni aka ɗaure ni, sai ya ɗauko taɓaryan ya kwaɗa mun a ƙafana, ya karya mun ƙafa ɗaya, ya mun karaya biyu, ya fasa mun ƙoƙon gwiwa. Ɗayan ƙafan ma ya sake karyawa, ya fasa ƙoƙon gwiwa. Ya fara kwakkwaɗa mun a bayana, ni ma sai ya ce a ja ni gefe.
Abdulwahab ya faɗa hannun wani ɗan sanda mai muƙamin DPO ne yayin da ya kai abokansa sayar da kaji guda bakwai a Bauchi.
Ni na fara suka ranci kuɗin mashin a wurina, suka ce in biya musu idan mun je can za su biya mu, za su biya ni. Da muka je suka je suka siyar suka biya ni kuɗina, suka ce to bari su biya kuɗin mashin ɗin da muka je muka dawo, in ya so ni kuɗina ya huta. Sai na ce to babu damuwa.
Ɗan sandan ya yi iƙirarin cewa kajin na sata ne.
DPO ya fito ya ce kowa ya rubda ciki. Shikenan muka yi rubda ciki. Sai ɗayan Ibrahim ɗin sai aka ya ce a ɗauki wannan, sai aka ɗauki, ya ce a ɗaure shi, sai aka ɗaure shi da igiya. Sai ya fito da wani taɓarya a hannunsa, sai ya fara kwaɗa masa a ƙafansa, sai ya kakkarya shi a ƙafansa. Da ya karya shi a ƙafansa, ya sake cewa ya rabu da shi, da sake ɗauko wani a cikin, sai ya sake cewa kai wannan ba zai rabu da shi haka ba, gara kawai ya ƙara masa duka. Sai ya sake ɗauko shi, ya sake ɗaukan taɓaryan, ya sake kwakkwaɗa masa taɓaryan, ya karya, ya sake cinya, ya buga masa ƙirjinsa da bayansa. To ni tashi na, ni yanda nake gani tashi na da yake a gefe na ne, tashi na yana nan shame-shame, ya suma a lokacin, ko motsi baya yi. To ashe daga lokacin shi Allah ya karɓi rayuwarsa, ya mutu. DPO da bakinsa yake ce masa to ai gara ma ka mutu.
Mutum na uku da Abdulwahab ke tare da shi ya mutu a sanadiyar duka.
Shi ma ya fara dukansa, ya karya shi, shi sai ya karya shi a ƙafa ɗaya, sai ya kwaɗa masa taɓaryan a ƙirjinsa da nan sa da wurin cikinsa. Shi sai su ma sai suma a wurin. To ni tun da muka tashi, tun da na tashi ina jingine a jikin bishiya. Sai yanda wannan yake, ɗayan da yake na gefe na na farko nan, shi a cikin police station ɗin ya mutu. Sai da ya ce a ɗauko mota, sai aka ɗauko mota. Ana ɗauko mota da ni da he aka zo aka samu a cikin mota, sai ya ce mu je. Sai muka fara kai shi wanda ya fara mutuwan gidansu, ya je ya ajiye shi a gidansu. Sai yake cewa ɗan fashi ne, ɗan fashi ne.
Rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kafa kwamiti domin binciken azabtarwar da kuma kisan matasan da ake zargin ɗan sandan ya yi.
Ana suspecting akan cewa 'yan sanda sun azabtar da su. Akwai wasiƙa da wani human rights group suka turo wa kwamishinan 'yan sanda da Bauchi, CP Lawan Tanko Jimeta, akan wannan batu. Shi kuma a matsayin shi na kwamishinan 'yan sanda na Bauchi ya yi ƙoƙarin ya yi endorsing wannan wasiƙa, ya yi setting ɗin kwamiti su bincika su ga abin da ake zargin shi ɗan sandan nan ya yi hakan ne, za mu hukunta shi, tunda ai a matsayin mu na 'yan sanda kuma muna da hukuncin da muke wa 'yan sandan mu wanda suka sauka akan hanya.
Abdulwahab ya ce yana sa ran za a ɗauki mataki akan abin da ya same su.